Ƙungiyoyi masu kiraye-kiraye, masu kiran da ka fito takarar shugaban ƙaramar hukuma. Shin me idan Allah ya sa ka karɓa ko ka karɓa wannan buƙata tasu, kuma wani fifiko za ka ba matasa da mata da samari da matsalar tsaro da ta addabi ƙaramar hukumar?
Insha Allahu, ita dai matsalar tsaro ita ce ƙashin bayan duk al'amuran da muke kansu. Ita za mu ba da muhimmanci kanta. Domin idan ba tsaro, to ba wani abu ma. Tsaro shine first. In aka samar da tsaro ɗin nan, sannan sauran al'amura duk za su iya su biyo baya. Ɓangaren matasa, na ɓangaren ilimi da samar ma da matasa ayyukan yi, 'yan kasuwa matasa a samar musu jari, matasa masu neman ilimi a ba su tallafi na karatu, matasa manoma a ba su tallafi na noma, mata a ba su tallafi na sana'o'i na cikin gidaje, mata masu neman ilimi a tallafa musu su je su samu ilimi. Abubuwa dai duk ga su nan waɗanda muke ƙoƙarin mu yi koyi da mai girma gwamna, irin ayyukan da yake yi, a mu ga mun ɗabbaƙa su domin al'umma su samu sauƙin
Da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci, inda za mu yi fira ta musamman tare da Honorable Bello Muhammad Jabaka, MD NNPC Mega Station da ke kan hanyar a unguwar a Barakallahu da ke nan cikin garin Gusau, kuma jigon jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, kuma mai neman jam'iyyar PDP ta tsayar da shi takarar shugaban ƙaramar hukumar mulki a ƙaramar hukumar mulki ta Maru Local Government. Ranka daɗe, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Jabir.
Ana ci gaba da horas da matasa ko suna karɓar horo masu sha'awar a shiga aikin soja da na ɗan sanda a nan jihar Zamfara, gurabun gwamnatin tarayya daban-daban. Cikin yardar Allah mun tsinkaye ka, ka isa wannan sansani na wajen ba da horo ga su waɗannan matasa masu su zama managarta na gari. Shin ya baka sha'awa ƙashin kanka, ba gwamnati ba, akwai 'yan siyasa curi daban-daban amma ba su yi irin abin da kai ba irin wannan, kuma ka tafi da sha tara. Shin akwai kira ga masu neman shiga takarkari daban-daban su yi koyi da irin?
To, alhamdulillah, Malam Jabir, wannan tambaya taka na ji daɗin ta. Malam Jabir, in ka lura halin da jihar Zamfara take ciki na rashin tsaro, to duk wanda yake kishin wannan jiha tamu ta jihar Zamfara zai yi farin ciki, zai yi murna ga irin abin da muka gani na recruitment na yaranmu domin su shiga wannan aiki na soja domin kare ita ƙasa Najeriya da kuma jihohinmu. A halin da ake ciki na rashin tsaro, to duk wanda ya ga yadda ake wannan massive recruitment, to zai yi farin ciki. A bisa ga wannan ne na ga ya dace da ni da tawagata mu yi tattaki mu je wannan wuri. Kasancewa akwai yaranmu daga Maru Local Government, ƙaramar hukumar mu ta Maru Local Government, da sauran kuma local government. To shi yasa muka ga ya dace mu je mu kai musu ziyara domin mu ƙara encouraging ɗinsu ga wannan aiki da kuma kira gare su su sani wannan aiki da Allah ya sa suka samu, domin mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ta kawo cewa a yi wannan recruitment ɗin. Domin su sojojin sun tabbatar mana da cewa wannan al'amari da muke gani, to ƙoƙari ne fa na gwamnan mu. Mu ko duk inda aka ce mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ga wasu abubuwa, dole ne mu yi tattaki domin mu je mu sa tamu gudunmuwa. Shi yasa na ga ya dace da ni da mutane na muka yi tattaki muka je wurin nan, muka ga yaran nan namu, sannan muka ɗauki wani tallafi muka yi musu, ba don komi ba, don mu ƙara musu ƙarfin gwiwa. Sannan kuma muka yi kira gare su to su sani wannan aiki fa da suka ga sun samu, Allah ya taimake su suka same shi a tare da ƙoƙarin mai girma gwamnan jiha. To su sani cewa wannan aiki Sai sun sa ikhlasi ciki, sai sun sa ma zuciyarsu cewa aiki ne na ƙasa za su yi domin tsaron al'umma da dukiyoyinsu, rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Idan suka sa tsoron Allah cikin wannan aiki, shi aiki na tsaro, ma'aikacin tsaro abu biyu yake serving. Kaga dai yana aikin tsaron rayuwar al'umma da dukiyoyinsu domin kare su daga cutarwa ta azzalumai, ɓarayi da 'yan fashi. To ko da rayuwar shi ya rasa ta wannan hanyar, ya yi shahada, don mun yi musu irin wannan nuni. Sannan kuma in ka kashe azzalumi domin kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu, kuma ka yi jihadi, ka taimaki al'ummarka. To kuma duk mutumin da an ce rayuwar shi kan taimakon al'ummar shi yake, to ita ce rayuwa wadda ake so. To mun je wurin nan, mun yi kira ga yaran nan, mun ƙara musu morale, sannan mun ɗauki tallafi mun ba su bisa ga jajircewar da mai girma gwamna ya yi, muka ga ya dace mu je mu yi wannan. Malam Jabir.
To a kwanan nan cacar yaƙin baka ya ɓarke tsakanin jagoran ku, gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal, akan wasu hanyoyi da yake lalabowa na ganin an samu zaman lafiya a jihar Zamfara, yayin da al'ummar jihar Zamfara ke cewa an samu gagarumin ci gaba in aka kwatanta da shekarun da suka gabata. A matsayinka na ɗan jam'iyya mai riƙe da mulki, ɗan jam'iyyar adawa kullum sukan suka ku ga magana harkar tsaro, babu tsaro, babu tsaro, babu tsaro, kuma suna ganin kun kasa.
To Malam Jabir.
Wace dabaru ne kuke, kana ganin zakaran ku ya isa cara ga ido?
Ana zance, ai cara ba ma ƙwaya ɗaya ba, cararraki. Wato Malam Jabir, kana cikin jihar nan da sauran al'umma duk suna cikin jihar nan. Kowa ya san mai daraja gwamna yadda ya samu jihar nan. A wannan matsala ta rashin tsaro da kake magana, ba lokacin shi ake fara ta ba. Kakka mance wannan matsala tsaro ta fara ne tun daga wasu gwamnoni, a tun lokacin Mahmudu Aliyu, aka zo lokacin Shehi, aka zo kuma lokacin shi junior minister Matawalle. To kowa ya san abin da jihar Zamfara take ciki. Lokacin za ka ga an je ƙauye, an tada ƙauye gaba ɗaya, an kashe na kashewa, an ƙona ƙauye, an ƙone musu abinci, an kore musu dukiya. Amma yanzu Malam Jabir, ka yi la'akari da ƙoƙarin da gagarumin ƙoƙarin da mai girma gwamna ya yi. Ya zo ya yi recruiting a askarawa. An samu sauƙi sosai. Duk irin wannan ka isko an tada ƙauye, yanzu duk ba wannan. Sai dai ka ji nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya, can ba ka rasa ba. Hakikanin gaskiya, tsakani da Allah, mu mun ga ƙoƙarin mai girma gwamna.
Honorable, kana ga wannan kalamai naka ba siyasa ba ce?
Ba magana siyasa ba ce, magana ce ta Allah, kai ka sani, ni na sani. Domin to ka gaya min wanda ya recruiting na askarawa domin su kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu duka cikin gwamnonin nan sai shi. Sannan kai ka sani, ni na sani, irin yadda ake tada ƙauyuka ana kashe al'umma, yanzu an samu sauƙi. Sannan ka kalli motoci da mashina wanda mai girma gwamna ya cire kuɗi aka sawo domin a yi aiki da makamai, ga su nan kuma muna ganin aikin nan, ana ganin ci gaba. Yadda mai girma gwamna ya isko jihar nan, da an samu damuwa ba shi ba ne, to da da ni da kai yanzu ba mu san inda muke ba akan matsalar rashin tsaro. Amma alhamdulillahi mun san zuciyar shi, abin na cikin zuciyar shi, yana damun shi. Irin yadda ake kashe al'umma, a kashe al'umma, ka isko mata, mace da 'ya'ya an kashe mijinta, wata an kashe 'ya'yanta, ka isko an tada gari, sun ɗaiɗaita cikin duniya, wani bai san inda ɗan uwan shi yake ba, wata mace bata san inda 'ya'yanta suke ba, wasu 'ya'ya ba su san inda uwarsu da ubansu suke ba, duk ga su nan 'yan gudun hijira kana gani ko ina ga lokacin. Amma yanzu yaushe rabonka da ka ga irin 'yan gudun hijiran nan waɗanda ake ɗaukowa, ka ga ga su nan kusan mutum 100 da wani abu ko 200 da wani abu, duk 'yan gudun hijira ne. Kaga ai wannan An samu sauƙi. Sannan kowa ya san da wannan, duk wanda bai gode ma Allah ba na wannan ci gaba da aka samu, to mu mun san yayi butulci kuma ya siyasantar da harkar tsaro.
To bari mu koma ɓangaren siyasa, tunda ita kai a matsayin ka matashi ɗan siyasa wanda kuka yi gwagwarmayar neman ƙuri'un al'umma cikin ƙauye da birni. Kwanan nan mun ga jam'iyyar APC ta adawa suna ƙoƙarin zafafa jam'iyyunsu, suna ƙoƙarin bari su haɗe ta, inda suke zargin kuma da haddasa musu rikita na cikin gida, domin dai suna ga su ba ku tsoro su anshe kamfen nan na shekara ta 2023. Anya kana ga gwamnatin ku ba ta da ƙalubale shekara ta 2027?
Insha Allahu, insha Allahu, Malam Jabir, gwamnatin ba ta da ƙalubale.
Kamar yaya?
Domin talaka yana yayi assessing gwamnatin mu, yana kallon abin da take yi. Sannan mu yanzu rikicin siyasa nasu da suke yi can mu bai dame mu ba. Abin da yake cikin zuciyarmu, a yadda jihar Zamfara za ta ci gaba, a samu sauƙin matsalar tsaro, a businesses su bunƙasa, ma'aikata a taimake su, manoma a taimake su, domin su yi noma cikin kwanciyar hankali, a samar da abinci ga al'umma. To wannan mu shine gabanmu. Amma mu yanzu jam'iyyar mu ta PDP, mu ba mu da wani rikici, domin ba mu ma fara motsa siyasa ba. Yanzu mu abin da muke ciki na ƙoƙarin jihar Zamfara, yadda za a ga ta samu sauƙin rayuwa, al'umma su samu sauƙin rayuwa da kuma ci gabanta, shine cikin zuciyar mai girma gwamna, kuma mu mabiyan shi shine cikin zuciyarmu. Wannan rikicin su na siyasa, ka san daman su sun saba rikicin su na siyasa, tun daga banka suka yi rikici a matsalar da ta faru ta faru, har aka yi hukunci, aka karɓi gwamnati aka ba Matawalle, gaban ka duk wannan rikitan nasu. To mu yanzu mu wannan rikici ba ruwan mu.
Honorable, sun sha sun ta zargin ku da yin amfani da ƙarfin jami'an tsaro kafin wannan gwamnati. Anya kana ga ya ishi ku yi rawar gaba?
Wai jami'an tsaro na federal government ne ko na jiha? Na jiha ne?
Su yanzu dai suna zargin ku.
Jami'an tsaro na federal government ne, kuma jami'an tsaro sun yi abin da ya kamata na ganin cewa an yi zaɓe na gaskiya. Sun tsaya sun kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu, an yi zaɓe na adalci. Allah ya ba wanda ya ba bisa ga adalci, kai ka sani zaɓe aka yi ba dangwale ba. Sannan shi jami'in tsaro wanda yake yi ma ƙasa aiki, ba ɗan siyasa ba ne, ba ɗan siyasa ba ne. Jami'in tsaro yana kariyar al'umma ne, they are neutral. Don haka ba su yi siding ba, sun tsaya sun yi abin da ya kamata.
Cikin minti 1 kafin mu koma ɓangaren ka na takara, kana ga duk abin da jam'iyyar APC ke na zafafa siyasa su a halin yanzu bai ba ku tsoro?
Ai Malam Jabir, kana kallon mutane ma ba su koma kansu ba. Babu wanda ya koma kansu duk abubuwan nan da suke yi, saboda ba ta wancan ake ba, wancan al'amarin a gaban al'umma ba. Abinda a gaban al'umma harkar nan ta rashin tsaro da kuma yanayin zafin rayuwa da ake ciki shine ya dami mutane, ba rikicin siyasa ba. Rikicin siyasa su da suke yi can ba ruwan kowa da su. Ai kana ji ba wanda ya kula da su. Amma mu abin da yake gabanmu, Zamfara ce gabanmu, al'umma su samu sauƙi kamar yadda na gaya ma, da manoma da 'yan kasuwa da ainihin ma'aikatan gwamnati. A wannan zafin rayuwa da ake ciki shine mai girma gwamna yake ta ƙoƙarin ya ga an samu sauƙi. Kana ganin yana fita yana samo kuɗi, kuma kuɗin ana ganin inda suke shiga, inda ake amfani da su. Don haka mai girma gwamna ba zaune yake ba, hustling yake na zuwa neman kuɗi a ga ƙasashen duniya yanda al'ummar jihar Zamfara za su samu sauƙin rayuwa.
To bari mu koma ɓangaren majalisar ƙaramar hukumar mulki ta Maru, inda muke jin raɗe-raɗi ba da daɗewa ba. Insha Allah ake tunanin za a shiga fagen daga na neman jama'a tsayawa takara ga matasa irin ku masu sha'awa. Mun ji ƙungiyoyi masu kiraye-kiraye, masu kiran da ka fito takarar shugaban ƙaramar hukuma. Shin me idan Allah ya sa ka karɓa ko ka karɓa wannan buƙata ta su, kuma wane fifiko za ka ba matasa da mata Da samari da matsalar tsaro da ta addabi ƙaramar hukumar.
Insha Allahu, ita dai matsalar tsaro ita ce ƙashin bayan duk al'amuran da muke kansu. Ita za mu ba da muhimmanci kanta. Domin idan ba tsaro, to ba wani abu ma. Tsaro shine first. In aka samar da tsaro ɗin nan, sannan sauran al'amura duk za su iya su biyo baya. Ɓangaren matasa, na ɓangaren ilimi da samun ma da matasa ayyukan yi, 'yan kasuwa matasa a samar musu jari, matasa masu neman ilimi a ba su tallafi na karatu, matasa manoma a ba su tallafi na noma, mata a ba su tallafi na sana'o'i na cikin gidaje, mata masu neman ilimi a tallafa musu su je su samu ilimi. Abubuwa dai duk ga su nan waɗanda muke ƙoƙarin mu yi koyi da mai girma gwamna, irin ayyukan da yake yi, a mu ga mun ɗabbaƙa su domin al'umma su samu sauƙin rayuwa. Mu sauƙin rayuwa ga al'umma shine ci gaban tahiyarmu. To shi muka sa gaba, mu ga al'umma sun samu sauƙin rayuwa. To shine burinmu, kuma shine muke roƙon Allah shi ba mu iko mu yi.
To sai mu ce Allah Ubangiji ya sa fata ta cika. A ƙarshe, cikin minti 1 ba da daɗewa ba, mun ta ƙoƙarin mu tattauna da kai lokacin da gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal ya cika shekara 1 bisa karagar mulki, a yi ta bukukuwa a jihar Zamfara. Kana ɗaya daga cikin wanda ya halarta, kana ɗaya daga cikin wanda aka yi ta shiga neman ƙuri'a al'umma nan da ƙauye. Shin a ganinka cikin shekara 1 ɗin nan, Honorable, akwai abin da za ku bugi ƙirji na cewa lallai gwamnatin ku ta yi?
Alhamdulillah. Ai Malam Jabir, ka taɓo ni inda nake so. Malam Jabir, ko da tsohuwar gwamnati ta sauka, kana nan jihar, tsohuwar gwamnati ta tafi da albashin ma'aikata na wata 3. Mai girma gwamna ya biya su da ya hau. Sannan babu ɗaga ƙafa, tun da mai girma gwamna ya hau babu watan da bai yi albashi ba. Bayan kyautatawa da yake yi ma ma'aikata na incentive da ake bayarwa da 50% na sallah bonus da sauransu, duk muna nan jihar an ba da su. Sannan Malam Jabir, babban ƙoƙarin da nake jinjina ma mai girma gwamna wanda ya yi, Malam Jabir, tun da mai girma gwamna ya zo, retirees waɗanda suka yi ritaya tun 2008 ba a sake biyan su ba. Mai girma gwamna ya zo ya biya su 2008, ya biya in 2009, 2010 har zuwa 2023 duk an biya su. Yanzu waɗanda suke kan layi 'yan 2024 su ne ake ƙoƙarin a ga an biya. To kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne mai girma gwamna ya yi, sai dai mu yi addu'a Allah ya saka mishi da alheri.
Amma kana wannan kalamai,
Sannan tsaya ka ji, Malam Jabir.
'Yan siyasa na ta kuka cewa kun manta da su.
A'a, 'yan siyasa, in ka ji 'yan siyasa na kuka, ina ganin 'yan APC ne kai karo da su. Amma mu 'yan siyasa mu na PDP addu'a suke ma mai girma gwamna, kuma sun san mai girma gwamna bai mance da su ba. Duk abin da ya kamata ya musu, da izinin Allah zai musu. Shi kowa rabon shi a bai wuce shi. Ba za ka mutu ba face sai ka samu rabon ka, Malam Jabir. Malam Jabir, mu koma wancan layi na ayyukan da mai girma gwamna ya yi. Malam Jabir, bancin a pensioners, retirees da mai girma gwamna ya biya, sai ka dawo ga ayyuka ƙasa, tituna da harkar ruwan sha. Yanzu idan ka shiga cikin garin Gusau, Tudun Wada, Birnin Ruwa, Sabon Gari da sauran unguwanni, ko da mai girma gwamna ya hau ba su samun ruwan sha. Amma mai girma gwamna bai yi wata ɗaya ba da hawa, sai da aka zo ana ba, sai da suka zo suna samun ruwan sha. Domin ya je gidan ruwa ya duba matsalar gidan ruwa na rashin dizul da ba a ba su da wasu matsaloli. Mai girma gwamna duk aka cire kuɗi, duk ya kawar da wannan matsalolin, ya zama kowace unguwa suna samun ruwan sha. Yanzu haka maganan nan da nake yi da kai, ina tare da GM Finance na Water Board. In zai zo ya yi magana nan, Za ka ji ya gaya ma ba unguwar da ba a samun ruwan sha.
Honorable, kana buga ƙirjin cewa kuna samun ruwan sha, amma 'yan adawa na ganin kuna fakewa idan damana ta zo, lokacin da Allah yake ruwa al'umma suke tara ruwa gida.
Malam Jabir.
Kun ce kullum kuna cikin takaddaman ma matsaloli na gidan ruwan nan da
Malam Jabir, tsaya ka ji, wannan watan 7 ne muke ciki, yau 4 ga watan 7. A watan 6, farko farkon watan 6 damuna aka fara shuka. To tun da mai girma gwamna ya hau, ina gaya maka cikin rani ake al'umma suke samun ruwan sha. Ka zagaya ka tattauna, ɗan jarida kake, ka zagaya ka tattauna da al'umma, kar su goyi bayan gwamnatinmu, su gaya ma tsakaninsu da Allah, a mai daraja gwamna lokacin da ya hau ya yi wata ɗaya ba a fara samun ruwan sha ba? Za ka ji maganar da za su gaya ma. Malam Jabir. Sannan Malam Jabir, ka kalli ayyukan da mai girma gwamna yake yi, duk ga su nan ko ina. Malam Jabir, mai girma gwamna ya yi ayyuka nan jihar Zamfara, kalli asibitota, kalli makarantu, duk ga su nan, duk ga su nan mai girma gwamna ya yi. To don haka mu mai girma gwamna sai dai mu yi mishi addu'a, Allah ya saka mishi da alheri. 'Yan kasuwa an tallafa musu da sauransu dai, duk ga su nan. To don haka mai girma gwamna mu mun aminta da mulkin shi, muna tare da shi, muna goyon bayan shi. Da za a canza constitution na Najeriya a ba gwamnoni, a ce an yarda gwamnoni su yi shekara 16, da mun ce mu gwamnan mu na Zamfara mun yarda ya shekara 16, ba 8 ba, 16. Malam Jabir.
Duk da shekara ɗaya kuka ce ba ku kai uku ba.
Alhamdulillah, mun yarda da jagorancin mai girma gwamna.
To alhamdulillah jama'a.
In za a yi 16, mu mun yarda mai girma gwamna ya shekara 16.
To kafin mu naɗe wannan tabarmashi, akwai wani abu da
Sannan Malam Jabir, na mance da wani ɗan bayani da nake son in yi maka. Yanzu in ka koma ɓangaren ilimi, Malam Jabir, kakkamanci akwai ɗalibai waɗanda suka gama karatu na makaranta ta gaba ga primary school, kusan shekara 4 ba a biyan kuɗin jarabawa. Mai girma gwamna da ya zo aka buga mishi lissafin kuɗaɗen nan ya biya, sannan kuma ya ci gaba da biya. Yanzu ba mu da wani yaro ɗan jihar Zamfara wanda ya gama karatu bai mallaki takardar shi ta certificate ta secondary school ba. Alhamdulillahi, shi ya nuna mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal a 'ya'yan talakawa ya ɗauke su kamar 'ya'yan shi. Ya ɗauki 'ya'yan talakawa damuwarsu damuwar shi ce, don ya taimake su ya biya jarabawa, suna nan wasu sun tafi jami'a sun fara karatu. Kaga ko wannan abun bugun ƙirji ne gare mu, abun yi ma mai girma gwamna addu'a ne, Allah ya taimake shi cikin mulkin shi ya ci gaba da yin haka. Mu mun aminta da haka da yake yi, ba wanda ke tattara kuɗin al'umma bane yana kwashewa.
To, jama'a kun ji a mahangar siyasa kenan, jigon jam'iyyar PDP, Honorable Bello Jabaka, MD NNPC na Mega Station da take nan unguwar Barakallahu, kuma jigon jam'iyyar PDP mai neman jam'iyyar PDP ta tsaye da shi takara. Mu namu masu farautar labarai ne, su kuma nasu ɓangaren siyasa ne, wanda al'umma kaɗai za su yi alƙalanci bisa ga abin da ya faɗi da mu kuma abin da muka nema. Cikin waɗannan shekaru 3 masu zuwa muna fatan abin da Honorable ya faɗa ya tabbata akan haka, ko yana kan tabbata.
Insha Allah.
Muna yi ma shi kuma Honorable Bello Jabaka bisa ga buƙatar da yake na neman shugaban ƙaramar hukuma, muna fatan Allah Ubangiji ya baka ikon cika alƙawuran da ka ɗauka, kuma ya sa akwai babban rabo, ya sa kuma za a yi nasara.
Amin, Malam Jabir.
Allah ya tabbatar da alheri. A madadin NNPC na Mega Station da take nan unguwar Barakallahu, wanda da gudunmawar shi muka gabatar da wannan shiri, sai mu ci sai kuma wani jikon idan Allah ya kai mu. Muna godiya, ranka da
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri yawa.